So akwai mutane da yawa da suke min tambaya game da YouTube, suna so su fara YouTube, suna ɗaura bidiyo a YouTube suna biyan su. And akwai kuma wanda suke min tambaya akan shin YouTube ɗin ma suna biya ko ba sa biya. So guys, a wannan bidiyon zan muku bayanin komai da komai A to Z game da YouTube, tun daga yadda mutum zai yi creating account ɗin na YouTube, da yadda zai yi setup, da yadda mutum zai fara making kuɗi a cikin YouTube. So if you are ready, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Domin a wannan bidiyon zan muku bayanin YouTube tun daga A to Z, yadda mutum zai buɗe channel, da wani kalan bidiyo mutum ya kamata ya fara yi, da kuma yadda mutum zai fara making kuɗi a cikin YouTube, yadda dai monetizing na wannan channel ɗin sai fara samun kuɗi a cikin YouTube. So before mu shiga cikin bidiyon, ina roƙon ku da ku danna mun subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku yi share ɗin su domin 'yan uwa da yawa su amfana. So abu na farko za ka fara shine basic na YouTube. Before mutum ya yi creating account a YouTube, me da me yake buƙata? So before mutum ka mallaki account a YouTube, wayannan abubuwan su kake da buƙata wanda zan jero muku a yanzu. Na farko, kana buƙatan Gmail account. So da dole sai kana da Gmail account kafin ka fara making kuɗi a YouTube. Sa'annan kuma sai shi karan kansa channel ɗin, inda za ka na ɗaura kamar account kenan, kun gane? So sai kuma ɗan gyare-gyaren da za ka yi wa account ɗinka, sai kuma logo da banner wanda za ka saka a channel ɗinka, sai kuma a samun wani kalan content za ka na yi, wato wani kalan bidiyo za ka na yi kana ɗaurawa, sai kuma ka fara creating na bidiyo ɗin, sai kawai ka fara ɗaurawa, sai ka fara making kuɗi a cikin YouTube. So ku tsaya, kar ku ji na jero mutum da ya ce a'a, shi bai san ya dai wani kalan bidiyo wani a'a. So ku tsaya, a wannan bidiyon zan muku bayani kamar yadda na faɗa muku tun daga kan in ma baka san wani kalan bidiyo za ka fara yi ba. Duka a wannan bidiyon zan maka bayanin wani kalan bidiyo mutum ya kamata ya fara wanda zai tafi viral domin ya samu ya fara samun kuɗi, su yi monetizing na wannan channel ɗinsa. So abu na farko, kamar yadda na faɗa muku, da kake da buƙata shine Gmail account, wanda na san da yawan ku kuna da Gmail account. Gmail account ba wani abu ba ne mai wuya wajen creating, saboda amma in dai YouTube zaka fara, yana da kyau kai creating na sabon Gmail account. Kar ka ɗauko Gmail ɗin account ɗinka wanda ka saba cike cike da shi, ka cike wancan, ka cike wancan, ka yi wancan, ka yi wancan da shi, ka buɗe channel da shi. Zai fi kyau ka nemo ka yi creating na sabon Gmail account, wanda sabon creating na sabon Gmail account ba wani abu ba ne mai wuya. Kawai zaka je cikin Gmail ne, zaka yi sign up, ka yi creating na account. Na san wannan ba wani abu ba ne mai wuya. So kun gane? So ban so bidiyon yayi tsawo da yawa sosai, shi yasa ma ba za mu shiga har mu yi creating na wannan ba, ba za mu yi creating na Gmail account ɗin ba. So bayan ka mallaki Gmail account ɗinka, idan kuma already ma kana da Gmail account, a wasu za ka iya amfani da shi. So it's depend. So bayan ka mallaki Gmail account ɗinka, the next thing abin da kake buƙata shine creating na channel ɗin. So bayan ka mallaki Gmail account ɗinka, yanda za ka yi creating na channel ɗin, yanda za ka yi creating na channel kuma ba wani abu ba ne mai wuya. Za ka iya shiga ko ta kan YouTube ko kuma ka shigo ta kan browser. So da yanda ya fi, yanda su ma suka fi so shine ka shigo ta kan browser ɗinka. So asali ma yanda suke so mutum a ce kana da kwamfuta, but ko da baka da kwamfuta za ka iya creating da wayanka na hannu. So abin da kawai za ka yi, za ka je cikin Chrome na wayanka. Bayan ka je cikin Chrome na wayanka, so ni a nan wajen zan yi amfani da kwamfuta ne. So kun gane? So bayan ka yi wannan creating na account ɗinka, kamar yadda na faɗa muku, za ka iya shiga ta cikin browser, wato Chrome, sai ka maida shi desktop site, ko kuma ko ka shigo ta cikin YouTube ɗinka. So bayan ka shigo, su automatically kana creating na wannan Gmail ɗin, ka yi sign up, kawai a wajen su kana da channel. So abin da kawai za ka yi, sai dai ka yi customize na wannan channel ɗin, wanda kamar yadda kuke gani, idan muka dawo, wanda idan ka shigo kamar yadda kuke gani nan, gashi nan na shigo cikin YouTube ɗin ta cikin wannan ɗin ta cikin normal YouTube app, amma ta wannan kwamfuta. So idan ka shigo, automatically yanzu kana da channel. So idan muka taɓa kan wannan, za ku gani gashi nan a nan sun saka "View your channel" ɗin nan. So kun ga automatically ba mu yi creating channel ɗin ba, amma yanzu kana da channel yanzu a wajen YouTube. So the next thing yanzu abin da ya kamace ka shine customizing na wannan channel ɗin, wato ɗan gyare-gyaren da za ka yi ma channel ɗin nan. So yanda za ka yi wannan gyare-gyaren, za ka shiga kan inda aka saka "View your channel" ɗin nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka shigo kansa kamar haka, so a nan wanda a A phone kuma za ku ga ya gwada maka customize ne ma direct idan ka danna wannan a button ɗin saman nan. So bayan ya kawo ka, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanda suka saka nan "Customize your channel", wanda kun gani yanzu nan normal sunan mu ne a kai, gashi nan dai kawai da information ɗin Gmail ɗina ne. So yanzu abin da za mu yi shine za mu gyara wannan channel ɗin. So yanda za ka yi kawai, za ka danna customize channel ɗin nan, yanda za ka gyara wannan channel ɗin ta dawo asalin YouTube channel. So bayan ya kawo ka nan wajen, ga nan yanda aka saka layout, branding, basic info ɗin nan. So za mu zo kan nan yanda aka saka basic info ɗin nan. So a nan wajen, a nan za ka goge wannan sunan, za ka goge wannan sunan kamar yadda kuke gani. Za ka zaɓi sunan da kake so ka saka ma wannan channel ɗinka a nan a wannan wajen. Sai kuma nan wajen za ka zaɓi shi ma handle ɗin da kake so ka saka ma wannan channel ɗin. Kun gane? Wanda handle ɗin shine kamar hashtag kenan, wanda ana saka a at aka yi searching zai bayar, ko kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan sun bada misali, wanda ko a ina kaga za ka iya rubuta link na channel ɗinka. Kawai in ka saka https, gashi nan ka saka w.youtube.com, sai ka yi slash, za ka iya saka wannan hashtag ɗin na channel ɗinka, kawai zai ba wa mutane. So bayan ka gama wannan, so sai a nan wajen kuma description. So a nan wajen za ka faɗa wa mutane game da channel ɗinka, a channel ɗinka is about kaza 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 da dai sauransu. Kun gane? So a nan wajen za ka yi bayani wa mutane game da channel ɗinka a wajen da aka saka description ɗin nan. So bayan ka gama saita description ɗinka, so a nan wajen ga link na channel ɗinka nan kamar yadda kuke gani, channel URL. So wannan shine link ɗin wannan channel ɗin. So za ka iya sharing wa mutane. So bayan ka yi sharing, so a nan wajen ga yanda aka saka share link. So a nan wajen da aka saka add link ɗin nan, za ka yi adding ɗinsa. Za ka iya saka link na su sauran social handles ɗinka like Instagram, Facebook, WhatsApp da dai sauransu, kowanne za ka iya sakawa. So a nan wajen ga wannan inda aka saka email. So a nan wajen za ka iya saka email ɗinka wanda ko da za a yi contact ɗinka, like business email. So idan muka dawo wajen branding ɗin nan kuma, so a nan wajen, a nan za ka saka wannan ɗinka, su logo da dai sauran wasu abubuwa. So yanzu dai bari na tafi kai tsaye kan channel ɗina don na gwada muku wa'innan saite-saiten, ku ga yadda na saita a nawa. So yanzu zan zo na koma ɗayan account ɗina. So kamar yadda kuke gani nan, gashi nan, wannan shine main channel ɗina. So idan muka zo, kun ga nan wajen sunan nan, gashi mun saka Ysonetech, sunan channel ɗin kenan. So haka kuma idan muka yi ƙasa, so nan kun ga shine handle ɗina na wannan na asalin channel ɗina, gashi nan @ysontech1. Idan ka yi searching a YouTube zai baka. So nan kuma ga description na wannan channel ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi shi in Hausa, Ysonetech, gashi nan wannan channel ɗin kaza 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 bla bla. So wannan yana taimakawa wa YouTube domin su yi pushing na bidiyon ka wa mutanen da suka dace, kun gane? So yana da kyau ka ɗan saka wannan ɗin, ka ɗan saka description na channel ɗinka. So nan ga URL na channel ɗinmu nan, ga kuma nan hashtag URL. So kun gani? Sai a custom URL. So gashi nan za ka iya creating na custom URL yanda kake so, kamar like this. So idan muka dawo ga nan wajen da aka saka links ɗin nan kuma, link wanda na faɗa muku za ka iya linking na sauran site ɗinka. So gashi nan, nan Facebook link ɗinmu, ga Instagram account ɗina, ga link ɗin na saka, kawai in mutum ya danna za ta kai shi. Wanda shi ma zan nuna muku yanda yake. Ga nan website ɗinmu, ga wannan. So yanzu bari na nuna muku duka waɗannan abun yanda suke kasancewa a can YouTube ɗin. Wanda idan muka dawo kan channel ɗina, idan na danna nan wajen about ɗin nan, so a nan za ka gan su. So kun gani? So ga description ɗinmu yanda yake, gashi nan kamar yadda na nuna muku. Sai idan muka yi ƙasa kuma, so kun ga waɗannan links ɗin, gashi nan, link ɗin nan gashi nan, ga na WhatsApp ɗinmu nan, ga na TikTok, ga na Insta, ga na wannan ɗinmu website, ga kuma nan view email. Wannan email ɗina ne wanda ko da za mu yi wannan da mutum zai iya tura min direct ta cikin email. So kun gane? Yanzu idan muka dawo a cikin nan wajen, so bayan ka gama saita wa'innan abubuwan basic info ɗin nan, so the next abin da za mu yi, za mu dawo inda aka saka branding ɗin nan. So a wajen branding, so kun gani nan ga logo na wanda na saka na wannan channel ɗin.
So kun gan shi, wannan shine logon. Zan iya canja shi ko na cire shi idan ina so. Sai nan kuma a wannan, sai nan kuma banner wanda ake ɗan sakawa, wanda bari na nuna muku yanda yake shi ma. So kun ga shine wannan na bayan channel ɗin nan, shine wannan, gashi nan a bayan channel ɗina, wannan logo ɗin da kuka gani, Yson Tutorial, subscribe, wane wane wane. So shine wannan. So yanda za ka haɗa wannan logon kuma, za ka iya haɗa shi ko a Canva ko a Pixel Lab ko dai a wani wannan. Ga size ɗinsa zai kasance, ga size ɗinsa nan sun rubuta maka kar yayi less than, gashi nan. So za ka kalli size ɗin, sai ka je ka yi creating na shi wannan a banner ɗin. So za ka iya zuwa ka saka, za ka iya leaving ɗinsa kuma idan ka so. So sai mu zo wajen layout shi ma. So layout shi kuma, kamar yadda kuke gani, gashi nan a ɗan wasu videos ne za ka ɗan sassaita. So gashi nan, channel trailer for people who have not subscribed. So irin bidiyon da mutum zai fara gani idan ya shigo kan channel ɗina, idan bai yi subscribing na channel ɗina ba. So wannan bidiyon zai fara gani. Gashi nan, yadda za ka samu real followers da likes a Instagram. So wannan bidiyon za ka fara gani. So nan kuma ga wannan, ga idan muka dawo ƙasa nan, ga featuring channel nan. Ok, gashi nan na yi featuring na channel, ɗayan channel ɗina, na yi adding ɗinsa. Idan ka je wajen community za ka ga a wajen channels, a cikin channels ɗina za ka gani ɗayan channel ɗina ne wanda nake ɗaura videos akan edit. So idan muka dawo nan wajen, za ku ga ga nan inda aka saka short videos, ga nan inda aka saka popular videos. So su ma bari na nuna muku yanda suke. Idan mutum ya shigo kan channel ɗina, kamar yadda kuke gani, idan ya zo wajen home, idan ka zo wajen home, so kun gani, idan ka yi ƙasa, kun kamar yadda kuka gani, gashi nan short ne, short videos za ka fara gani idan ka wuce wannan. Nan kuma kun ga ga channel ɗin da na yi featuring ɗinsa na wannan channel ɗin, shi ma nawa ne akan editing. So idan ka zo, kun ga ga short videos nan mutum ya fara gani, sai kuma popular videos. So waƴannan su za su na nuna masa idan mutum ya shigo channel ɗina, zai fara kallon short videos ne a sama, sai kuma a long videos, popular videos, wato videos ɗin da suka fi samun followers. So kai ma za ka iya, suka fi samun viewers kai. So kai ma za ka iya saita naka depending yanda kake so. So kun gane? So bayan ka gama wannan, yanzu ka saita channel kenan. Yanzu kana da YouTube channel. Kun gane? Wanda kamar na faɗa muku, yanda mutum zai saita wannan logo da banner ɗin nan, za ka iya zuwa ko Canva ko Pixel Lab da dai sauransu. In kuma ba za ka iya ba, za ka iya neman graphic designers su maka designing, ka biya su na YouTube channel, na logo ɗin da kuma wannan banner ɗin da ake sakawa a bayan. Za ka iya biyan su su maka designing, kai ma ka zo ka saka, don channel ɗin za ta fi kyau, za ta fi ɗaukan hankalin mutane. Duk wanda ya gani zai ce, "Eh, wannan ya shirya channel ɗin." Da ga wani channel ɗinka kawai ne in ta masa kyau, za ka ga ya maka subscribing. So bayan ka gama saita channel ɗinka, sai the next thing kuma, wani kalan videos mutum zai na ɗaurawa? So bidiyon da mutum zai na ɗaurawa a YouTube, babu kalan bidiyon da ba a ɗaurawa, kun gane? Kowane kalan bidiyo kake wannan ana ɗaurawa a YouTube. Kowane kalan baiwa Allah ya baka, za ka iya ɗaura bidiyo a kansa a YouTube. Kun gane? Ba wai lallai sai ko kaza ko kaza ba. Duk abin da ka san ka iya, za ka iya fara yin bidiyo a kansa kana ɗaurawa a YouTube. Akwai wanda za ka ga wani ƙwallo ya iya, to za ka ga yana ɗan yin bidiyo yana juggling da ƙwallo, yana ɗan juggling da ƙwallo, sai yana ɗaurawa, za ku ga yana samun viewers sosai da sosai. So duk abin da kaga kake da wannan a kansa, kake da ƙwarewa a kansa, za ka iya yi. Haka kuma idan kuma misali baka san wane kalan bidiyo za ka yi ba, so za ka iya zuwa YouTube ɗin ka fara bincike. But amma ka ɗan samu, duk tsiya dai mutum ka ɗan samu ɗan wani abun da kake da sha'awa a kansa. So za ka zo ka duba, idan ka zo YouTube za ka yi searching kalan wannan bidiyo ɗin da kake so, amma abin da ya shafi na Turawa. Like kamar yanzu masu yin tech video, ai za ku ga muna nemo bidiyo ne irin wanda Turawa haka suka yi, sai mu zo mu yi wannan ɗinsa da Hausa mu kuma a nan mutanenmu. So kai ma haka za ka iya zuwa ka nemi wani bidiyo ne mutane suke ɗan Turawan nan suke wanda babu shi a Arewa. But amma idan kana so ka yi succeeding a YouTube, ya kasance ka nemo wani abu new wanda babu shi. Kun.
Kun gane? Ya kasance ka nemo wani abu babu shi, wanda ko da akwai shi ma bamu da yawa a kai. Sai ga ka yi kafin a farga mutane su daddawo yin kalan wannan bidiyo ɗin, kai kuma ka girma lokacin a wajen. Like kamar lokacin da na fara yin, na buɗe na channel ɗin video edit, photo editing, lokacin kusan zan ce ni dai ban san me yi a arewa ba. Kun gane? Ban san me kawo irin bidiyo akan photo editing kuma da Hausa ba. Lokacin duk na Indiyawa ne da dai sauransu. So akwai niche da yawa da mutum zai iya yi. Haka in ma ke mace ne, akwai irin niche na girki ko na kwalliya ko na abu dai da yawa dai. Kun gane? Akwai niche wanda mata suke yi, mata ma suna yin YouTube. Akwai niche da yawa da suke yi. So haka za ka zo ka duba wani niche kake da buƙata. So bayan ka samu niche, wato kalan content ɗin da kake so kana yi, shine the best wannan ɗinka. So ka tsaya ka tantance, ka nemi content wanda ka san zai ja hankalin mutane kuma baya da mutane da yawa a nan. So bayan ka samu content, sai kuma the next thing yanda mutum zai ok, bayan ka samu content, so za ka fara creating na wannan bidiyo ɗin. So yanda za ka yi fara creating na wannan bidiyo ɗin is depend da wani kalan content ka ɗauka kake yi. Kun gane? Like idan ka ɗauki content ne ko na shooting mutum, so ka ga za ka buƙaci, like idan kana irin na shooting ne, so ka ga za ka buƙaci kyamara ko mic idan na magana ne. Is depend dai da kalan content ɗin da mutum ya ɗauka. Like kamar yanzu kun ga, like a bidiyon da nake yi yanzu, ai ba ku ganin fuska na. So kai ma za ka iya yin kalan wa'innan videos ɗin. Kawai ka nemi ɗan mic ɗinka, in baka da kuɗin siyan mic za ka na iya yi kawai da speaker wayanka, ko kuma ka nemi earpiece kana recording na wannan voice ɗinka kana ɗaurawa. Haka kuma akwai channel ɗin da za ka iya creating ɗinsu ba tare da ma ka yi magana ba. Kawai AI ne zai na maka generating na wannan bidiyon. Wanda idan kuna so in kawo muku bidiyo akan yadda mutum zai na haɗa content wanda AI zai na masa generating bidiyo ba tare da an ji maganarsa ba ko an yi wani abu, kawai ku rubuta min a comment section "AI video". Ko idan kuka rubuta zan gane, zan muku bidiyo akan yadda, ko kuma ku rubuta "automation video", ni kuma zan muku bidiyo akan yadda mutum zai yi creating wannan channel ɗin da kalan wa'innan bidiyo ɗin yana ɗaurawa kuma ya samu kuɗi a YouTube. So this depend dai da creating video ɗin. So kun gane, za ka fara creating video ya danganta da kalan niche ɗin da ka ɗauka. So kun gane ai. So bayan ka yi creating na bidiyo, so the next abin da za ka fara sai editing. Before ka yi uploading na bidiyo, yana da kyau ka tsaya ka yi editing na bidiyon ka. Wanda idan bidiyon ka ya shafi na shooting ne, to yana da kyau, ka gane ne, ya kasance bidiyon ka yana fita clear da kyau. So like idan wayanka ba ta fitar da kyamara irin sosai ɗin nan, ko kuma ba ka da kyamara like dai, so za ka iya zuwa ka koyi yanda ake irin editing na bidiyo, wanda akwai ɗan su retouching da ake yi ma bidiyo haka ko ta cikin CapCut dai da dai sauran wasu app dai. So za ka iya zuwa ka fara koyon yanda ake ɗan bidiyo. Idan kuma bidiyon ka ya shafi kawai na ba an ga fuskan ka ba, so kun ga irin wanda maganan ka za a ji, irin bidiyon ka wanda magana za a ji, like kaman wannan wanda kuke kalla na wannan. So yana da kyau shi kuma sound audio ɗinka ya kasance yana fita clear sosai da sosai. Kun gane? Wanda ko da ma normal na shooting ne, yanzu idan ina shooting duk clear ɗin bidiyo in ba a jin magana, maganan baya fitowa, bidiyon ya zama damuwa, mutum ba zai iya tsayawa ya saurara ba. Amma mutum ya ji bidiyon ka yana fita tar-tar, kun gane, yana fita clear da kyau, zai tsaya ya saurari wannan bidiyon. Wanda yanda za ka sa akwai mic, cheap mic, wanda akwai irin wireless mic ɗin nan wanda za ka iya samun su da sauƙi a irin su AliExpress da dai sauransu. Wanda akwai bidiyon da na yi akan yadda ake siyayyan kaya a AliExpress. Za ka iya duba cikin videos ɗina, za ka ga wannan bidiyon, ka kalla, kai ma ka yi order wannan mic ɗin. Kwata-kwata bai wuce 5000 a can, bai kai ma 5,000 ba, wanda a nan kuma ya kai, yana da tsada dai a nan, ba sai na faɗa muku sirrin ba dai. So za ka iya zuwa ka siyi wannan mic ɗin, kun gane, ka fara yin creating content ɗinka. Idan kuma baka da halin siyan wannan mic ɗin, kamar yadda na faɗa muku, za ka iya amfani da earpiece ɗin wayanka ko kuma kawai kana recording da normal wannan ɗin wayanka. A hankali a hankali ake farawa, ba zai yiwu mutum daga farawanka ka ce komai kana so yayi clear ba. A hankali kana tafiya ne kana samun ƙwarewa a kai. Dan duk wani successful YouTuber da za ka je ka duba, shi ma da haka ne. In ka duba videos ɗinsa na baya, ba ɗaya suke da wanda Yake yi na gaba. Kullum idan ka yi gaba za ka samu wani experience akan wani abu. So a haka a haka mutum za ka fara, sai ga haka wataran kai ma ka mallaki duk abin da ake buƙata na kayan aikin. So bayan ka gama creating na bidiyon ka, sai the next thing abin da za ka yi, sai kuma uploading na bidiyo ɗin. So za ka yi uploading na bidiyo ɗinka. So za ka zo bayan ka yi creating na bidiyon, kamar yadda na faɗa muku, asali YouTube sun fi so mutum ya kasance kana amfani da kwamfuta ne ma. So idan baka da kwamfuta ɗin, da wayanka duka za ka iya yin komai. So za ka shiga cikin Chrome ne. Idan ka shiga cikin Chrome na wayanka, za ka yi searching youtube.com. Bayan ka yi searching youtube.com, za ka zo wajen button da aka saka upload ɗin nan. Za ka yi uploading na bidiyon, za ka yi wajen da aka saka create kai, za ka danna shi ka yi creating, ka yi uploading na bidiyon da ka yi creating ɗin nan. So bayan ka yi creating na wannan bidiyo ɗin, kana da buƙatan ka sa masa thumbnail. Thumbnail shine wani ɗan hoto da za ku gani akan bidiyo na YouTube. Before ka fara kallon bidiyon, za ka ɗan ga wani ɗan hoto. Bayan ka fara kalla kuma shi kenan. So kana buƙatar wannan thumbnail ɗin. Wannan thumbnail ɗin, a the best abin da yake jan hankalin mutane ma shine, kun gane, thumbnail. Idan ya kasance thumbnail ɗinka ta yi kyau, shi yake jawo maka viewers, sai kuma title na bidiyon ka. Wayannan abu biyun ka riƙe su, da thumbnail mai kyau da kuma title na bidiyo. Wanda thumbnail shi ma ana designing ɗinsa a irin su Canva, Pixel Lab da dai sauransu. So shi ma dai yana da kyau dai ka je ka koye shi, ka koyi yadda za ka na designing. Idan kuma ba za ka iya ba, za ka na iya biyan graphic designers suna maka creating na thumbnail mai kyau, saboda shi yake jawo hankalin mutane har mutum ya tsaya ya kalli bidiyon ka. Da thumbnail da title na bidiyo. Idan dai kana creating wayannan suna kyau, ba ka da wani matsala, yanzu yanzu za ka ga ka samu viewers a YouTube har sun yi monetize ɗinka. So ka mai da hankali akan wayannan abu biyun, da thumbnail da title. To bayan ka gama wannan, kawai idan ka yi uploading bidiyon ka, shikenan, za ka ga ka fara samun viewers a hankali. Tun kana subscribers mutum ɗaya ka kai wa kanka subscribing, a hankali a hankali za ka na growing har ka ga ka zo ka mallaki subscribers miliyan 1 ma sama da miliyan 1. A hankali a hankali mutum ake tafiya, amma dai ka mai da hankali akan abin da na faɗa muku nan. So sa'an nan kuma before ka kai wannan ɗin, akwai dokokin YouTube, akwai dokoki na YouTube, wanda su kuma wayannan dokoki na YouTube ɗin zan faɗa muku su a next video da za mu yi, saboda ban so wannan bidiyon ya yi tsayi sosai. So kun gane, akwai next video da za mu yi, shi kuma zan faɗa muku dokokin YouTube, da me da me mutum ya kamata ya yi, da me da me mutum bai kamata ya yi ba, meye YouTube suke so, meye YouTube ba su so, meye in kai za su goge account ɗinka, meye in kai za su komai da komai dai game da dokokinsu da abun da ba su so da dai sauran wasu abubuwa. So a next video ɗinmu zan muku bayanin wa'innan. So idan kuna so in saka muku wannan bidiyo ɗin a cikin wannan satin, so kawai ku rubuta mun a next video a comment section na wannan bidiyon. Kawai ku rubuta next video a comment section. Ni kuma insha Allahu zan ɗaura muku wannan a bidiyo ɗin. And kafin nan kuma ina roƙon ku da akwai Telegram channel ɗina, ina so ku je ku yi a joining na wannan Telegram group ɗin, wanda akwai update da nake ɗaurawa a can akan hanyoyin samun kuɗi a can Telegram ɗin, wanda ba zai yiwu na ɗaura su a nan YouTube ba saboda wasu dokoki na YouTube. So a can Telegram channel ɗin nake ɗaura wa'innan videos ɗin. So idan kana so kai ma ka na making kuɗi a online, za ka iya, akwai link na Telegram channel ɗin nan, za ka danna ka yi joining na wannan group ɗin domin kai ma kana samun wasu update ɗin, saboda wannan update ɗin is genuine ne, update ɗin da nake ɗaura a can channel ɗin. To ba zai yiwu YouTube ba za su bani dama na ɗaura su a nan ba, shi yasa nake ɗaura su a Telegram channel ɗina.